Azizan Baba, babi na 53. Bismillahirrahmanirrahim. Wasu matasa suka taya shi suka shiga da shi ciki. Dadi da bai yi tunanin kai komai na sadaka ba ya ji Hajja Fatu ta ƙara burge shi. Shi kuɗi kawai ya sani ya yi kyauta da su. Sai sallah da yake rarraba wa dangi kayan sallah, maza yadi ko shadda, mata kuma atamfa shi kenan. Abin da bai sani ba yana sanar da ita tafiyar ta ba wa Madan kuɗi ya je kasuwar Kurmi 'yan gurasa ya siyo mata masu kyau cikin babban buhun shinkafa, ya siyo ruwa da lemu ya sa a mota. Inna Gaje ma ta ji daɗi sosai. Dadi ya ba da 50K ya ce a sa a sadaka. Baba yana ƙofar gida a zaune, Azizan Baba kuwa tana shiga ta fito ta shiga gari. Ta canza musu sosai a cikin wata 4, ta ƙara girma da haske, sai dai ga ɓantar na nan. Gidan su Indo ta nufa, Indo na niyyar fita suyar awarar rana, ta ji an faɗo gidan a guje an ɗane ta. "Indo ta, ga ni na zo." Jin muryar Azizan Baba ya sa Indo ta zubar da yajin da ke hannunta ta rungume Aziza, cikin kewa da farin ciki suke dariya. Baba Mai Kalwa ta fito tana faɗin, "Wa nake ji kamar muryar Azizan Baba?" Sakin juna suka yi ta ce, "Ni ce Baba, ina wuni?" Mai Kalwa ta kama baki ta ce, "La Aziza, haka kika koma kai tubarkalla ki ce an kusa aure." Azizan Baba ta tura baki gaba ta ce, "Ni karatu zan yi ai, likita ma zan zama." Indo da take ta kallonta tana mamakin girman Aziza, don ta zama 'yan mata sosai. Babar Indo ce ta fito daga wanka don za ta je siyo waken suya ne a kasuwar Mai'adua, yau take ci. Ganin yaji a kife a ƙasa Babar Indo ta ce, "Yajin kika zubar min Indo?" Indo ta ce, "Alƙur'an Inna ban san ya zube ba. Murna nake ta yi na ga Azizan Baba." Mai Kalwa ta ce, "Ai sai a ɗebe." Ɗakin Mai Kalwa suka shiga sai hira. A nan take faɗa musu za su tafi Makka nan da sati 2. Innar Indo na jiran ta fito ta tafi suyar ta ta ji su shiru. Ashe ma sun bar gidan sun nufi gidan su Abu. Ta yi shirin zuwa Islamiyya ta gansu ita ma sai murna. Daga nan aka tafi gidan su Haule, wacce ta fi su girma amma su ƙawarsu ce. A nan suke faɗa mata an kusa bikin Haulen ma. Babar Haule ba ta nan, kayan da aka siya mata na aure ta ɗauko ta shiga nuna musu. Indo ta dinga faɗin, "Yanzu duk wannan kayan naki ne? Ni ma Allah ya sa a yi min aure a siya min kayan nan." Haule ta ce, "Ke da Allah can, sai kin girma ke ma sai kin yi saurayi sai a yi muku auren." Azizan Baba ta ce, "Tabɗijan, ni kuwa ba zan yi wani aure ba, likita zan yi ma in gaya muku." Haule ta ce, "Lallai ma yarinya ba ki san daɗin aure ba, a yi ta siyo miki kayan daɗi kina ci. Ba ki ga lokacin bikin Lantana ba gidanta kullum da kayan daɗi." Aziza ta taɓa baki ta ce, "To ni ina ruwana?" Lefenta a cikin kwalla, Haule ta nuna wa Aziza komai bibbiyu, tun daga kan atamfa har zuwa jagira. Indo dai aure ya shiga ranta banda Aziza. Haule ta sa hijab ɗinta suka fito tare, don raka Azizan Baba gidan Cediya. Indo ta bar awara a yashe a tsakar gida, ta shiga gari ita da ƙawarta. Haule ma ta rufe gida ta bi su. A gidan Cediya kuwa sai da aka yi sallar azahar Baba ya ga bai ga Aziza ba, aka fara tambayar ina take. Ashiru ne ya ce ya gansu tare da Indon Baba Mai Kalwa. Inna ta ce za ta dawo don kanta ai. Hajja Fatu aka kai wa abinci, dambu ne da shinkafa da wake, sai damun fura da nono mai kyau. Ta ci ta ƙoshi tare da Dadi don suna ɗakin ɗaya daga cikin matan gidan. Dadi sai manne mata yake, abin har ya ba wa Inna Gaje haushi. Baba Tabawa kuwa gidansu ta nufa tun don ta ga iyayenta. A hanya suka haɗu da su Aziza, suka bi ta gidansu. Mu'awiya ƙaninta yana gindin bishiya a ƙofar gida suna shan iska. Tabawa ta ƙarasa suka gaisa. Ganin ta fes ya sa ya ji daɗi. Su Aziza suka gaishe shi suka wuce shi. Shi ma tashi ya yi suka nufi ciki tare da Tabawa suna hira. Da gudu 'ya'yansa suka taro ta suna faɗin, "Baba oyoyo." Matarsa Marawiya ce ta fito ɗauke da goyonta tana faɗin, "Wai yau Yaya ce tafe?" Baba Tabawa ta yi dariya tana shiga ɗakin Iya. Duk 'yan gidan suka zagaye ta ana ta murnar zuwanta. Tashi ta yi ta shiga ɗakin baban su Malam Musa, shi ma ya yi murna ganin ta cikin ƙoshin lafiya. A nan take faɗa musu gaisuwa suka zo kuma yau za su koma. Duk aka dawo ɗakin Baba, suka hau hira ta sanar da su za su je Umara. Baba ya ce wa Iya, "Kin gani na gaya miki Tabawa tana lafiya, amma kin tada hankalinki, wai wani ɗan kishiyarta ba shi da lafiya. Tabawa, ya gidan in ce ko ba matsala?" Baba Tabawa ta ce, "Lafiya ƙalau muke, za ma su zo ni ce dai na kasa jiran su, gara in zo in gan ku." Daga nan suka yi ta hira. Azizan Baba ta ja ƙawayenta suka tafi gidan Cediya. Sai da aka kira la'asar Iya da Tabawa suke hira, nan Iya take ta ƙara cewa da Tabawa ta zauna da kowa lafiya, kuma ta yi wa Inna Gaje biyayya don arzikin ɗanta take ci. Baba Tabawa ta amsa da to.
Duk da ta san tana yi mata kishi ne ya sa Inna Gaje ba ta gani. Baba na ganin su Aziza ya ce, "To a zo a je wajen mai gari a gaisa sai mu tafi." Dadi ya ce za a je gidan su Baba Tabawa ma a gaisa. Sallama suka yi wa matan gidan don wucewa za su yi. Rabo Dadi ya yi sosai sannan suka hau mota don ɗauko Baba Tabawa a biya wajen mai gari a wuce. Baba Tabawa da su Mu'awiya da Ibrahim da matansu duk suna ta hira, ana ta yi mata murna za ta koma Saudiyya. Su Baba suka shigo, aka karɓe su hannu bibbiyu. Hajja Fati aka nuna don ba a san ta ba. Tunda Iya ta kalle ta ta san munafuka ce. Yanda take sunsun kamar ta Allah ta gama gane cewar hankaka ce gabanta fari bayanta baƙiƙƙirin. Baba da sirikinsa suka yi ta hira, sai da yamma ta yi suka fito. Iya ta ce wa Baba Tabawa, "Ki yi jihadi ki kula da Hadiza da 'ya'yanta, wannan matar makira ce, hankalina bai kwanta da ita ba, ki sa ido a kanta sosai." Tabawa ta ce, "Insha Allahu Iya zan yi ƙoƙari don na san halinki kamar mai duba idan kika ce abu da wuya bai zama gaskiya ba." Ta ƙarasa da fara'a. Iya ta yi murmushi ta rako ta har soro. Tarkacen kuka da su daddawa, kuɓewa, man shanu, barkono da sauransu aka haɗa musu tsaraba. Ana ta ba su haƙuri wai ba haka suka so ba, don ba su san za su zo ba. Hajja Fati kuwa tun da aka je ba ta iya kallon Iya, Allah-Allah take su bar gidan. Kwarjini tsohuwar take mata, kana ganin ta za ka san akwai ta da zuhuda da tauhidi, ga hasken addini. Tsufa ne ya sa ma ta yi sanyi da komai. Daga nan suka wuce rumfar mai gari da ke yammaci a cike take da jama'a. Baba na zuwa aka yi ta yi masu sannu da zuwa, ya zauna suka gaisa Dadi ma ya fito aka gaisa. Su Inna na mota Azizan Baba ce ta ƙi zama. Wajen ta je ta gaishe da mai gari da sauran dattijan ana ta faɗin ta girma masha Allah. Baba sai daɗi yake ji. Nan ma kyauta Dadi ya yi musu. Suka ɗauki hanya cike da kewar garin sai Kano. Bayan sati 2, gaba ɗayansu suna cikin harami. Azizan Baba tana ta yi wa iyayenta da su Baba addu'a. Ta sha Zamzam ta watsa a jikinta tana ta nishaɗi. Kullum sai sun je harami. Baba Tabawa tana ta addu'a a kan Hajja Fati idan da mugun nufi a ranta Allah ya nuna musu. Kullum sai sun yi waya da Mami tana ta ba su saƙon addu'a. Kwanansu 9 suka tafi Madina. Kuka sosai suke a shabbakin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shauƙi na ɗiban su da bege kirari suke ta yi ga ma'aiki. Kowa ka gani a wajen zuciyarsa fes. Azizan Baba ta matsu tana ta addu'a kamar yadda kowa yake yi. Burinta likita, su Baba suna roƙa mata miji na gari. Allah ka sa muna da rabon zuwa wajen nan don isar shugaba. Kwanansu 5 suka dawo Makka tsaraba suka yi sosai. Aziza ta ga wani agogo mai bala'in kyau ta ce, "Baba, wannan agogon zai yi wa mugu kyau, da yana da mutunci da mun siya masa." Baba Tabawa ta je ta ɗauko shi, ba tare da ta tanka wa Aziza ba. Suna gamawa suka koma masaukinsu. Washegari misalin ƙarfe 12 na dare jirginsu ya ɗaga. Kusan 4 saura suka iso Aminu Kano Airport. Da asuba Dadi da Manir suka zo ɗaukar su. Tsokanar ta kawai Manir yake yana mata ba'a ba sabon ba an hau jirgi. Aziza na ramawa. Su Mami kuwa tun dare suke hidima don tarar su Baba. Hajja Fati kuwa ta rasa abin da yake faruwa tsakaninta da Dadi. Da zarar zai kusance ta sai gabansa ya daina aiki. Hankalinta a tashe yake don ta gama yarda da cewa Mami ce ta yi mata asiri. Haka za ta sa Dadi a gaba sai ta faɗin ya nema musu magani. Tun bai yarda ba har shi ma ya yarda asiri Mami ta yi musu. Amma kuma da zarar gari ya waye sai ya manta da matsalar. A dole yake maneji da Mami, duk da salam yake jin ta, duk gyaran da take yi a banza. An riga da an ɗauke mata dukkan ni'imarta, kuma an sanya wa Dadi rashin kar ya ji testing ɗin kowa sai Fatu. Tashin hankalin da take ciki ne ya sa ta manta da ai yau su Baba za su dawo. Sai da ta fito ta ga babu kowa a fat ɗin, sannan ta tuna. Da sauri ita ma ta tafi. Ɗakin a cike ana ta hira. Aziza na ba su labari. Hajja Fati ta shigo. Ta yi baƙin ciki da su Mami ne suka fara tarbar su Baba. Mami ta ja iyalanta suka bar su. Hajja Fati ta ce, "Na so mu je ɗauko ku tare ba ni da lafiya ne, ban samu barci ba sai ɗazu ina fitowa aka ce ai kun dawo ma." Baba ya ce, "Ayya Allah ya ba ki lafiya." Su Inna ma suka duba ta. Dadi da bai sani ba shiru ya yi. Tsarabar Zamzam da bagaruwa suka raba wa kowa kafin a kwance jaka. Dadi na fita Hajja Fati ta kira Gobe da nisa don sanar da shi abu sai ƙara lalacewa yake, amma wayar a kashe. Shiryawa ta yi ta bar gidan. Tana tafiya su Zaituna ƙannenta suka zo.
Kwana biyu sun ji ta shiru. Sallama suka yi ta yi a falon babu kowa. Daga can kicin Bagana ta jiyo su. Amsawa ta yi sannan suka shiga. "Sannunku da zuwa," ta faɗa cikin sakin fuska. Zaituna ta ce, "Antin na nan?" Bagana ta ce, "I, ku hau tana ciki." Wucewa suka yi ɗakin Hajja Fatu. Knocking suke yi amma shiru. Murza handle ɗin ƙofar suka yi a kulle suka ji. Mami ce ta ji motsin ya yi yawa ta fito. Ganin 'yan uwan Fatu ne ya sa ta yi shiru. "Ina wuni?" cewar Hauwa yayar Zaituna. "Lafiya lau," Mami ta amsa. "Don Allah antin ko ba ta nan ne?" Mami ta ce, "Ban sani ba gaskiya," ta wuce ta bar su a nan. Gajiya suka yi da tsayuwa suka sauko. Mami ce, "Ku gaida gida." Za su ji suka amsa suna barin gidan. Mami ta ce, "Aniyarku ta bi ku, ita ma duk inda ta je Allah ya maida mata aniyarta kanta." Aina'u ta kira ta tambaye ta ko Hajja Fatu ta fita, take ta sanar da ita ai Alhaji na fita ita ma ta fita. Zaune take gaban Gobe da Nisa tana zayyana masa damuwarta. Gobe da Nisa ya yi zanensa a kan ruwan tsafi sannan ya ɗago ya ce, "Akwai abin da za a yi mata muddin tana son komai ya yi daidai, sai an samo masa saɓar maciji da kuma idanun mujiya. Abin da ya hana Mami mutuwa kuwa shi ne addu'ar iyayenta. Mahaifiyarta ta tsaya sosai a kanta, dole sai a hankali za su yi nasara." Take Hajja Fatu ta ba da kuɗi tana faɗin a samo kawai a yi mata aiki. Gobe da Nisa ya nisa ya ce, "Aljani Mundi ya ce kin tura shi jikin wacce jininta ba ya da daɗi, don haka sai ya sake kwanciya da ke kafin ya yi miki aiki." Ba tare da tsoro ba Hajja Fatu ta ce, "Na amince, ni dai kawai in ga Hadiza ta salwanta a duniya." Gobe da Nisa ya ba ta rana. Tun daga lokacin ya maida Hajja Fatu matarsa. Ga kuɗi da yake samu sosai. Kuma ya ce mata ai Mami ce ta yi aiki da baƙaƙen aljanu ta riƙe wa mijinsu al'aura, kuma aikin sai ya ɗebi shekaru ko watanni, don akwai amana tsakaninsa da aljanu, ba zai iya karya aikin yanzu ba. Tamkar Hajja Fatu ta yi hauka haka ta koma. Tsakaninta da Dadi wasa ne, amma batun saduwa babu shi. Dole tana ji tana gani ta haƙura. Tun da Gobe da Nisa ya fara amfani da ita Dadi bai ƙara kusantar ta ba. Azizan Baba ta ƙara shiga jikin Hajja Fatu don sanin abin da take shiryawa. Komai Hajja Fatu ita take koya wa Aziza, hatta gyaran jiki da tsafta tana nuna mata. Bayan shekara 2. Abubuwa da dama sun faru cikin shekarun nan, ciki har da kammalawar firamaren su Aziza, a yanzu suna JSS 2 ita da Pretty. Siyama na North West University, tana karantar Computer Science. Munir ake nema wa admission a UK. Duk wani takun Hajja Fatu a kan idon Azizan Baba yake. Magani ta shiga nema a kan matsalarta da Dadi, don hankalinta a tashe yake, ganin ba ta yanda za a yi ta haihu da wannan larurar, duk da ta san Gobe da Nisa yana haɗa ta da aljani a duk lokacin da ta je wajensa. Zaman Dadi da Mami har yanzu bai sauya ba, har ta saba da wulaƙancin da yake mata. Duk lokacin da za ta je ganin likita Indiya sai an yi tashin hankali yake biya, har ta kai ga yanzu su Hisham ne suke ɗaukar nauyin tafiyar. Duk abin nan Baba bai sani ba bare su Inna. Baba Tabawa ba zuwa part ɗinsu take ba, ga aiki mai nauyi Iya ta ɗora mata. Duk lokacin da suka yi waya sai Iya ta jaddada mata ta sa ido sosai a kan Hajja Fatu. Wasu yara ne 'yan kimanin shekaru 13, sanye suke cikin sport wear. Azizan Baba da Pretty kenan. Basketball suke yi, kowacce tana son ta cinye, sai guje-guje suke cikin nishaɗi. Taksin da ta kawo shi bakin gate ce ta yi hon. Da sauri Malam Tanimu ya leƙa don ganin waye, duk da ya san saurayin Siyama na zuwa, ya gane yadda yake nasa hon ɗin. Motar filin jirgin sama ya gani. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya koma da hanzari ya wangale gate ɗin, har ciki motar ta shigo. Biyan su Abdul ya yi ya ɗauko trolley ɗinsa ya fito. Mai taksi ya koma. Malam Tanimu ya rufe gate. "Sannu da zuwa magajin Alhaji, barka da isowa." Murmushi ne kwance a fuskarsa ya amsa da "Yauwa Malam, ya kake, ya aikin?" Malam Tanimu da baki ya ƙi rufuwa ya amsa. Kamar an ce Pretty ta juya ta ga yayansu. Sanye da T-shirt ja mai gajeren hannu da black trouser na jeans, ƙafarsa cikin wani takalmi black mai igiya, sanye yake da gilas wanda ake ma laƙabi da "No Respect". Kansa wanda ya gaji da gyara a kwance. Malam Tanimu na ƙoƙarin ɗaukar jakarsa, ya riƙe yana dakatar da shi. "Yaya, Pretty ta yarda bal ɗin ta nufe shi a guje. Azizan Baba ce ta juyo, ganin Abdulaziz tsaye ya sa gabanta ya yi mummunan bugawa. Sanin an ce sai ya yi shekara 5 zai dawo, mai ya zo yi yanzu? Rungume juna suka yi. Yana jin daɗin zuwansu gida ba tare da notice ba, surprise yake son yi musu gaba ɗaya, don a safiyar nan ma sun yi waya da su kuma bai faɗa musu zai zo ba. Kamar an dasa ta ta kasa motsi a wajen. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin.